الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله ونظم أمركم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Bayin Allah, bayan mun fara da sunan Allah mai rahma mai jin kai, muka yi ma annabinmu Annabi Muhammad da alayensa salati da sallama. Ina yi muku kuma ina yi ma kaina wasici da tsoron Allah da kasancewa kowane lokaci muna yi ma al'amuranmu tsari. Ba mu guje ba, muna cikin karatu game da ababen da ke iya kawo matsala tsakanin ma'aurata guda biyu. A wurin shishigi a cikin rayuwar ma'aurata, akwai wata matsala mai muhimmanci sosai wanda yake ya kamaci namiji ko kuwa mace ya yi la'akari da wannan matsala. Kuma Musulunci ya ba mu warning game da wannan matsala. Shine ku kasance kuna masu rufa ma junanku asiri. Mata ta rufa ma mijinta asiri, abin da ta san na asiri na mijinta, daga ita she Allah she mijin, kar ta sa na uku, kunni uku ko na hudu ya ji. Haka ma namiji. Manzo Allah na cewa, "Inna min sharrin nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah, الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها." Manzo Allah wai mafi sharrin mutane a makami a wurin Allah ranar tashin alkiyama shine namijin da zai gaya ma matansa wani sirri, matan kuma ta gaya ma namijin nan wani sirri, sai daga baya namijin ya je yana wasar da sirrin matansa. Mu yi kokari mata da miji su yi ta kiyaye sirrin juna. Shi yasa Alkur'ani ke magana a aya, Allah na cewa, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Wai matattakinku tufafi ne, ko mu ce riga ne a gare ku, hakanan ku kuma riga ne zuwa a gare su. Wannan aya za a iya yin bayaninta bayan am. Namiji, yadda ba ka yadda ka tube matanka naked a waje, kaka tona mata asiri kuma me a waje. Na mace, kamar yadda ba ki yadda ki tube ma mijinki rigansa a tsakanin gida, a tsakiyar gida, yana tafiya ba riga, ba wando, ba komai, sirara. Kamar yadda ba ki yadda ki wannan, idan ya yi miki wani sirri, ya gaya miki wani sirri, kar ki wasar da wannan sirri, domin wasar da sirrin kamar kin tube shi sirara ne. Sa za ka samu mata da dama. Me yasa za ka gani mutane da yawa sai su ce tsakanin mata da miji in kai wasa ka zama third person? Za ka iya ka yi fira da mace, Kai miji, ka yi fira da mace, wani abu na sirrinka, ta doki ta fita da shi waje ta wasar da wannan firan. Kana tafiya mutane na kallonka da wannan abin. Wannan bai dace ba a musulunce. Idan ba ma so mu samu matsala a gidajenmu, mu yi kokari mu yi gudun wannan abin. Na ƙarshe shine matsalan su'u istikhdami wasa'il tawasul. Ana munanta wurin amfani da social media. Social media gan da muke gani, ana dokan karatu a ciki, ana samun labaran duniya a ciki, ana samun labaran da ke tafiya a ciki. Bari in ba ku labari. Kwanakin baya, ban san suwa suka bude wannan social media platform ba, ana ce mai Zongo Gist. In ka je kan Telegram kana samu Zongo Gist ko kuwa Zongo Cast Gist. Wallahi ba abin da ake yi wurin da ni na gani wanda yake yana da kyau. Amma watakila wanda ya kawo wannan abin yana da nufi na alkhairi. Shi ne mi? Dukkan mu zangonnan da muka tashi, Nima, Mamobi, Fadama, Malata, New Town, Alajo, ga sunan dai barkatai, Zango, Tangaslai, Mabruk, ga sunan barkatai, zangonnan duka kenan. Yawancinmu kuma an yi tafiya an je kasace wanda yake suna nisa da mi? Da gida. Kasan mutum ya fita kowane lokaci yana so yana samun labari abin da ke faruwa mi a gida, amma ya kasance labari mai kyau. Labarin da zai kwadaita mai ya karfafa neman arziki. Labarin da zai kwadaita mai ya san kaman kai, ina kwana ne ya kamaci in falka. In kai ka bar Nima tun 1990, kana US ko kana Canada ko kana Germany ko kana Finland, kana neman halalinka. Sai cikin labaran da kake samu, sai ka samu labari ga wani opportunity, idan kana da $20,000 in ka invest within a year, within 2 years, ka samu riba kaza. Kudi kake nema, kuma kai za ka kai wannan investment, sai kai wannan mi investment. In kana wannan wuri tun 1990 zuwa yau, almost kamar 30 plus. Sai kaga cikin labaran da ake baka, ga wani yaron da da ku da shi ke unguwa, yaro kankani ne kana aikan shi, amma ga shi yau ya tsaya takara yana neman ya zama parliamentary candidate unguwanku, MP. Wanga sai ya gaya maka, it's not too late, ba kai ba, yaranka, you have to prepare them to be president in future. Kana wannan, sai gan kai, ga wani ba kanina ma ba, kanin kanina ya zama estate developer. Yana gwada maka gidajen da shi yake ginawa yake sayarwa. Sai kai ma ka sa kwazo. In ba ka ba, waɗansu su suna zaune wuri, in ba abin da ke encouraging su, ba su san me ke tafiya a wannan wuri. Wallahi mun yi rayuwa Nima, waɗanda suka yi rayuwar Nima sun sani. An yi wani zamani, idan an ci sallah, ana fito wasan sallah, ana ce mai kashi kashi ka. Ba muna zance haramun ne ko ba haramun ba, ba wanne kawo mu ba. Ina son ba da wani reference ne kan wannan abin. Sai zo ya kasance yan Turai idan za su zo suna zuwa wannan lokaci.
Idan za a fito a tsaya bakin hanya, sai 'yan Turai ana shiri mai tsada, 'yan gida dai ba wani shiri mai tsada. Sai ka ga ana kallon 'yan Turai. An zo an yi wani zamani sun kawo kayansu nan suna boyewa, domin 'yan gida na sa wanda ya fi nasu tsada. Ya zo ya zama ba su fita. Ba muna zancen mu yi ta alfahari da kayan sawa ba ne. Mutum ya kamaci kowane lokaci kana upgrade kanka, kana upgrade rayuwanka, kana inda kake jiya, ya kamaci a ce after 10 years ka wuce wannan wuri, ka shiga wani wuri. Abin da ba ka iya ka achieve ba, ‘ya'yanka ka prepare su su achieve wannan me, wannan abin. Shi sa social media an ya use wannan for that purpose. Ana educate mutane game da wannan. An ya use social media ana educate mutane game da addini, game da yadda zai yi sallah, game da yadda zai yi azumi, game da yadda zai bautaci Allah. An ya use social media ana educate wannan. Sannan social media na da negative side shi, yana da negative impact shi. Abin da ya kamaci dukkanmu mu yi gudunsa kenan. Yau social media ya sa yaro baya girmama babba. Na ga wani audio, wani video, wani yana nan yana kuwa wai shi zai kai National Chief Imam makaranta ya karantar da shi. Ilimi, yaro na iya zo ya fi babba ilimi, amma akwai yanda ake aje magana. Yaro na iya zuwa ya fi babba arziki, amma akwai yanda ake tsara magana. Amma in dai kana magana ko ta yaya, sai ka ga ba a samu me, ba a samu cin gaba. Za mu saura ne muna nyakucin juna, muna jan juna baya. Sa ma'aurata guda biyu, amfani da social media da za ku yi lokacin da mijinki ke neman ki ku yi fira, wannan lokacin kike kan social media kina mashe-mashe, kina kalle-kalle, kina fira-fira, bai dace ba. Lokacin da kai ma namiji za ka samu ma matanka lokaci, wannan lokacin kai ma za ka zo. Abin da ke da ban haushi ne lokacin da ka zo kai bacci a kan gadonka, aje foninka mana, wannan lokacin zai zama yana lasawa, yana mamashewa, yana kallo. Wani ya rika haka nan kan gado 2 hours, 3 hours, kwana yake zuwa ya yi, sannan phone ya fita hannun shi ya yi me, ya faɗi. Wannan yana kawo matsala tsakanin ma'aurata guda biyu. Ya kamaci mu yi ƙoƙari mu maganta wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Zancenmu na biyu, yau mun ga abin ban mamaki a wannan masallaci. Na farko, kamin mu yi zance wannan, lokacin sallan Juma'a ya sake. Yanzu azafar na shiga 11:57. Inda za mu bi kan lokaci ne, ya kamaci ba 11:57 mun fara kutuba. Amma sallan Juma'a kuma na da nasu sharadi. A wurin 'yan uwayenmu 'yan sunna, sai dai an samu mutane guda guda 40. A wurinmu mazhab Ahlul Bait, in aka samu limam da mamumai guda hudu suka yi mutane biyar, an yayi sallan Juma'a. Amma muna iya mu shigo masallacin nan, wani lokacin shigo in ga mai karanta Alkur'ani kawai ni, shin koma baya, domin ba kai adadin nan ba, ballantane ma a fara me, a fara sallah. Jama'a, a yi ƙoƙari a yi ta zuwa kan lokaci. By 12 mun fara kutuba. Mu yi ƙoƙari mu zo kan lokaci domin mu samu mu yi sallah a sauri kuma mu gama da sauri. Na biyu, abin ban mamakin da muka gani a wannan masallacinmu a yau, muna nan muka ga yara guda uku, adult, kuma ba adult ba ne, adolescent. Sun kai sun san abin da ya dace da abin da bai dace ba. Suna zaune nan, ashe ba musulmi ba ne, arna ne. Ba abincin da za su karbi ya dame ni ba, a'a. Da na zo na gansu, inda na consider su waɗanga adult ne, su uku kenan, gani nan, Ga wani mutane biyu mun kai zan yi sallah. Daga baya na gane zan fara kutuba, waɗanga ba mai ba ne, ba musulmi ba ne, ba ya dogara a kansu. Masu raba abincin nan, ni a nawa ra'ayi, a nemi wani tsari. Abincin ba a iya hana, abin da ake kawo sadaka ne, ba a iya hana. A nemi tsarin da za a yi, yanda za a yi a sallame su. Ni na yi imani duk waɗanda ke nan ba domin abin da ake rabawan ke kawo su, suna zuwa sallah ne. Amma she zo ya dace ana rabawa, she su kuma a raba a gama da me, a gama da su. Amma su arnan da ke shigowa domin wannan abin, she a neme musu tsari yanda za a yi da su. Wurin matan kuma, matsalan da ke nan ne, waɗansu suna shigo da yara kanana, suna kuwa, suna damun matan. An yi wurin mata, don Allah a kai yaran wurin su zama wurin. Amma wannan matsala ni don kaina na da problem a kai. Wani na shigo da diyansa ne domin ya gwada mai sallah. Lokacin da zaka ce mai ya rabu da dan nan nashi, yaro na zo ya zama ne ba sallah yake yi ba. Sa in dai an yayi tsari, in kin shigo da shi, in ka shigo da shi, yana tsaye kusa da kai, idan kai mai magana ya ji, baya surutu, to yana kusa da kai baya surutu, kowa ya samu a yi me, a yi sallah. Da mutane da yawa na kawo ‘ya'yansu ne domin su nuna musu yadda za a yi sallah. Ke ka zo ka raba su da ‘ya'yansu, yaran su je su zama, su kuma ba sa mi, ba sa sallah. Na karshe, haramun ne ga mace wanda take haila ta shiga masallaci. Haramun ne. Duk wanda ya san yana wannan, don Allah ya bari. In kin zo kina haila, ba ki iya ki shiga masallaci, ki dai ki tsaya waje, masu raba abin nan sun baki naki, ki ma kin karbi mi, kin karbi naki. Allah ya sa mu dace. A zantuttukan mu wanda muka taba shi da sani ba da sani ba, to ya hankuri ya yi mana afuwa. Addinin Musulunci yadda yake kenan, muna kokari mu mike juna, mu correct juna, ya so mu yi tafiya kamar yadda Alkur'ani ya gwada mana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwada mana. A zantuttukan mu inda muka daidaita, Allah ya sa mana cikin mizani, inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Marigayen mu tun zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ya jin kansu. Akwai wata bauyan Allah, sunanta Hajiya Maimuna. Bauyan Allah ne mai tsoron Allah, kuma ta yi alkhairi da dama. Mun santa tun muna kankani. Ni mai magana, Hajiya Maimuna, lokacin da na samu scholarship zan je Iran in je yi karatu. Na waiwaya dama da hagu, na rasa wanda zai taimaka. Hajiya Maimuna ita ta taimaka mini. Kuma gashi Allah ya mata rasuwa. Hajiya Maimuna bacan biya, ni kuma bisa. Sai Allah ya sa tana auren wani ɗan uwana ne, amma duk da wannan ta taimaka mini domin Allah, domin manzon Allah. Ni na ga ma hakkinta na kaina, domin tun da na dawo so biyu so uku ni da ita muka ga juna. Bayan wannan ban samu lokaci na kai mata ziyara ba, har na zo na ji rasuwanta. Abin da zan iya fidda wannan hakki da shi shine yi mata addu'a. Allah ya jin kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya hada ta da mala'ikun rahama. Kurakuran da ta yi tsakaninta da Allah, wanda ta sani da wanda ba ta sani ba, Allah ya yafe mata. Wanda ta yi a digangan da wanda ba ta yi a digangan ba, Allah ya yafe mata. Wanda ta yi domin ta samu kanta cikin wani circumstances, wani situation, ta yi sabon Allah, Allah ya yafe mata. Da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.